Farkon fari ya kamata mu gane cewa ita wannan ƙungiya ta UNC ba ƙungiya ba ce wacce take ba wa matasa kuɗi, a'a, ƙungiya ce wacce take ba wa matasa abin da ya fi kuɗi kima da daraja. Shine idan ka san kanka to ya fi a ce kana da kuɗi. Wanda ya san kansa bai da kuɗi ya fi wanda bai san kansa ba kuma ga tarin kuɗi, sai kasance ga kuɗin bai san ma ya zai yi da su ba. Wannan ƙungiya na ƙoƙarin gina ainihin fahimtar juna tsakanin mabambanta addinai, musamman abin da ya shafi addinin Musulunci da kuma Christianity, da ma waɗanda suke ganin cewa su suna nan akan gargajiya, waɗanda muka fi sani a Hausance da maguzawa. Sannan kuma idan ka shigo cikin addinin Musulunci, ita ƙungiyar tana ƙoƙarin haɗa kai tsakanin dukkanin wasu ɓangarori da fahimtoci na addini, cewa je ka yi naka ka banni in yi nawa mu zauna lafiya. Idan ka ce za ka hana ni in yi nawa, to ni ma ba zan bari kai naka ba, duka za mu waye gari ba wanda ya yi nashi. Amma in ya kasance kowa ya yi nashi, to sai a waye gari ranar da muka koma wajen mai duka, sai ya bincika ya ga wane ne ya yi nashi kuma waye ya yi dan shi, sai ya saka masa. Wannan tsarin da suke tafiya kansa tsari ne wanda yake tabbatacce a cikin littafin Allah Alƙur'ani, cewa lana a'maluna wa lakum a'malukum, lakum dinukum waliya din. Kenan ku je ku yi abin da kuke ganin shine, ni ma in yi wanda nake ganin shine. Ranar gobe kiyama sai a haɗu gaban mai kowa mai komai, sai ya hukunci. Ya kamata dukkan wanda zai shigo wannan ƙungiya to ya shigo da zuciyarsa a buɗe cewa zai shigo ne ya ma Allah aiki farko, sannan ya ma ƙasarsa aiki, sannan ya ma al'ummarsa aiki, ya ma yankinsa aiki, ya ma anguwarsu aiki. Saboda ka aiki ne na haɗaka, aiki ne na taimakekeniya. Abinda Allah ta'ala ke ce da mu shine wa ta'awanu 'alal birri